Laifi muka yi a zamanmu na Najeriya? Wani laifi muka yi? ‘Yan uwanmu sun zo za su fita, ‘yan uwansu sun yi iyakacin ƙoƙarinsu za su fidda su, an tare hanya. Me muka yi ma gwamnati? Meye laifinmu? Muna roƙo a biya ma wa'innan bayin Allah buƙatunsu. In ya gagari Najeriya, ƙasashen ƙetare su shigo su tallafa, su taimaka a fidda mu daga wannan wuri. Muna roƙon Allah ya sa sun ji, su ma kuma ƙasashen ƙetare su zo su taimaka ma Najeriya. Ga abin da muka fara fuskanta, kuma farawa aka yi kenan, ba mu san abin da gobe za ta yi ba. To muna roƙo a taimaka mana. Mun gode.
Ka je ka nemi Buhari, ka je ka nemi inda take. Tun safiyan Allah ta je ta tsaya tana neman ta wuce sa da ka. Ji wahalar da take ciki, tsohuwar matan nan, shekara kwata nawa. Me muka yi? Me muka yi? Me muka yi? Me muka yi? In iyalinku ne, ya za ku yi musu?
Sunana Muktar Bala Muhammad. Sunana Muktar Bala Muhammad, mai aikin ceto. So hakikanin gaskiya, wannan abu ne wanda yake yana da matuƙar muni a ce muna matsayin mu na 'yan Najeriya, tsayin kwana 120 a ce ana kallon mu a wannan yanayi. Wannan bayin Allah su riƙe mu da hannu biyu tun lokacin da aka kawo mu, tun sun ajiye mu a kusa kusa inda ake suna roƙon gwamnati don ta zo ta cika musu bukatun su a ishe mu, har ya kai ga an shiga wani yanayi. So saboda haka muna kira ga ƙasashen duniya da su waiwai wannan al'amari na rashin halin ko in kula da ita ƙasar Najeriya take nuna a kanmu, da ta tilasta musu su saurare su domin a kai ga an fidda mu a cikin wannan wurin. Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kan mu da Buhari wallahi. Wallahi. Safiyan Allah. Oh God.
Sunana Sani Abdullahi, direban jirgi na ma'aikatan Najeriya. Magana ta gaskiya, ma'aikatan jiragen ƙasan Najeriya da gwamnatin Najeriya, kin gaza, kin kasa. Wayannan bayin Allah da suka kama mu, ba su walakanta mu ba, su cutar da mu ba. Akasari ma suka ce saboda su tausaya mana suka ba su bukatunsu wanda bai taka kara ya karya ba, amma gwamnatin Najeriya ta kasa biya musu bukatunsu. Bayin Allah nan ba sa tilasta mu ba.